Mu da sauraronmu, assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na sharhin jaridu, inda muke tattaunawa tare da baƙi masana a ɓangaren harkar jarida, kuma muke ɗauko wasu daga cikin labarai wanda suka fito a cikin jaridu a tattauna a yi fashin baƙi. A yau a cikin shirin namu muna tare da Malam Gambo Isa, tare da shi za mu tattauna. Muna maka barka da shigowa.
Barka da safiya, Malam.
Da fatan an tashi lafiya.
Lafiya alhamdulillah.
To, barkanmu dai.
Malam Umar, lafiya ya iyali?
Alhamdulillah.
Ya tsadan rayuwa ne?
To, gashi nan muna ta fama da shi ba.
Masha Allah, Allah ya kawo mana sauƙinsa.
Allahumma amin.
Masha Allah.
Allahumma amin. To, a cikin jerin batutuwan da za mu tattauna hada batun nan na gobara da ta kashe akalla mutane 153 a cikin jihar Jigawa. Kuma za mu leƙa ɓangaren gwamnatin tarayya ta sasanta da ƙungiyar ma'aikata wato ta ƙwadago tare da takwarorinsu da domin wato kawo gyare-gyare a cikin gida Najeriya. Idan kuma lokaci ya ƙara ba mu dama za mu koma wato mai baiwa shugaban ƙasa shawara a ɓangaren tsaro, Malam Nuhu Ribadu. Ya ce ai akasarin makaman da ake gani a hannun 'yan ta'adda akasarinsu ma daga jami'an tsaro ne na Najeriya. Idan kuma lokaci ya ƙara ba mu dama za mu koma ɓangaren kamfanin sadarwar nan ta MTN, inda ta yi jawabi akan wato a lallai fa za ta iya ƙara kuɗin fito a cikin wato matsin tattalin arzikin da ake ciki a Najeriya. Ina ga wannan su ne jerin dai batutuwan da za mu tattauna. Amma Malam Gambo, bari mu fara da abin da ya shafi al'umma, musamman wannan gobara da aka ga ya kashe rayuka. Mun sani ɓangaren da ya shafi irin hatsarin a tanki na fetur haka ga ya faru a cikin jihar Niger, ya faru a Kano, ya faru a jihohi da dama haka jihar Legas. Za ka ga wannan abu ne wanda yake cin rayukan al'umma. Wanda kuma duk lokacin da irin wannan abin ya faru za ka ga al'umma madadin a ga suna gudu sai ka ga mutane suna zuwa domin su je su ɗiba irin wannan man, har wasu sukan kira shi da ganima. Saboda irin haka ne ake samu rayukan al'umma suke salwanta ko da yaushe. Yanzu dai na ga an haɗa kwamitoci da dama a sanadiyyar wannan iftila'in da ya faru domin ganin an daƙile faruwar irin wannan lamarin. Malam Gambo, ka ɗan bibiye labarin dai, wane sharhi za ka yi a kan shi?
Alhamdulillah, Malam Umar, wannan abin da ya faru a jihar Jigawa, kuma a ƙaramar hukuma a Takar, wanda akwai wani gari da ake kiransa Mayone, wanda wannan abun iftila'in ya faru da su, inda za mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ma mutanen wannan yankin da shi gwamna shi ma a ta'aziyan abubuwan da ya faru a jihar shi.
Wa inna ilaihi raji'un. Mm. Mm.
Sa'alin da mota mai ɗauke da tanka kenan mai ɗauke da man fetur.
Mm.
Wannan tankan ya bar jihar Kano zai je jihar Borno, a jihar Yobe. A jihar Yobe ma zai je har can ƙaramar hukumar da ake ce mata Nguru, inda wannan abun ya sami shi direban ɗan shekara 32 mai suna Muhammad Suleiman, inda ya ƙoƙarin a san mafiya idan direbobin nan suke tafiya wasu su idan dare ya musu suna ƙoƙarin su samu waje su kwanta sai gobe su ci gaba da tafiya.
Mm. Mm. Su kwana. Mm.
Amma wannan abun da ya faru a cikin majiya guda biyu da muka samu, na ɗaya wanda majiya wanda shi ya ma 'yan jarida bayani yana cewa akan cewa abin da ke faruwa, abin da ya faru shine direban ya ƙoƙarin misali ya kauce ma ko wata mota ne, inda wannan ibtila'in ya same shi ya gangara kuma tankin ya faɗi a wannan ƙauyen da muke magana, da kuma mutanen garin suka wayi gari safe kamar da aka faɗa.
Mm. Mm.
Mafi yawa ka san al'umma sai su gan kamar cewa ganima ne. Sun je suna ƙoƙarin ɗiba wannan man fetur ɗin har kuma wannan abun ya faru inda aka rasa rayuka da ɗan dama, Malam Umar.
Eh. Mm.
Wasu jaridun sun ɗauka kan mutane wajen 105, waɗansu ma sun ɗauka ma fiye da haka wanda suka rasa rayukansu.
Mm. Mm.
A yanzun nan muke magana ma mutane wajen 70 a cikin wanda suka je irin wannan ibtila'in ya faɗa gare su na babban tankin man mota ya faɗi ɗin ya kama da wuta.
Mm. Mm.
Waɗansunsu an kai su jinya a asibitocin da ke jihar Jigawa, ɗaya an kai su Haɗeja suna ana nema musu lafiya.
Mm.
Wanda wannan abun ibtila'in, Malam Umar, kamar da ka faɗa, da shi gwamnan jihar ɗin wato Namadi ya je abun a gaskiya ba a ji daɗi ba. Yana cikin wanda suka yi jana'iza ma mutanen da suka rasu wajen 100 da wani abu ɗin.
Rasa. Mm. Mm.
Sannan kuma ya yi alkawarin waɗannan mutane 70 da nake magana suna asibitoci, manyan asibiti da ke jihar Jigawa ɗin wanda waɗansu suna Haɗeja da sauran asibitocin, gwamnati ta ɗauki nauyin musu magani kyauta.
Mm. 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 Mm.
To kamar da ka faɗa, wannan abun ibtila'in da ya faru ma ƙasar nan, Malam Umar, za gan abun ya faru ma mataimakin shugaban ƙasa baya gida, ya yi tafiya na ɗaya kenan.
Mm. Mm.
Sannan shugaban ƙasan karan kansa ma baya gida duk wannan abun ya faru.
Baya gida.
Amma mai magana da yawun shi shugaban ƙasa wato Bayo Onanuga ya ce shugaban ƙasa ya yi gaggawa ya naɗa kwamiti wanda a ƙarƙashin sakataren tarayya wato George Akume sunda za su kai, za su kuma sun kai ziyara ma shi gwamna Namadi ɗin a can jihar Jigawa.
Mm. Mm. Mm.
Inda a cikin wayannan tawaga ɗin akwai tsohon gwamnan jihar ita Jigawan kuma wanda shi yanzu ministan tsaro wato Badaru yana cikin wannan kwamiti ɗin da kuma ministan sufuri shi ma yana cikin wannan kwamiti ɗin.
Jigawa. Mm. Badaru. Mm.
Sannan kuma akwai shugaban hukuma tsare rayuka wajen hatsarurruka da sauran makamantu wato Federal Road Safety ko wato Shehu Muhammad yana cikin wannan tawaga ɗin.
Mm. Rasati. Mm. Mm.
Kuma abun takaici kuma za mu ce da ya faru a gwamnatin tarayya ta ɗan huɓɓasa nan da faɗa akan cewa lalle lalle wato wayannan tawaga ɗin a dubi me musabbabin wannan
Faruwar iftila'in.
faruwan ibtila'i ɗin, duk da an san cewa ai accident ne ya jawo.
Mm. Mm.
Sannan kuma an ba ma ita wannan hukuma mai kula da hatsarurruka na ƙasa wato Federal Road Safety ko akan cewa su dubi mai yiwuwan duba na ɗaya ƙwaƙwalwan direbobi ko suna tuƙi suna kan maye da sauransu.
Rasati. Mm. Eh. Mm.
Na biyu kuma idan ba su samu isasshen bacci ba a hana dokan tuƙi cikin dare da sauran makamantansu da duk wani abin da ya kamata su wannan hukuma ɗin su yi na yiwuwa.
Na'am.
Sannan bai tsaya nan ba, a cikin wannan tawagan da aka tura a jihar Jigawa a wannan ibtila'in da ya faru na motan tanka mai ya kama da wuta inda aka rasa mutane kamar da suka ce sun je neman kwasan ganima aka rasa rayuka wajen 105 a wata majiya, kuma a wani majiya ma ana ce ma ya fi haka.
Da wuta. Mm. Mm. Mm.
Wanda shugaban ƙasa ya ce lalle lalle a dubi halin da mutanen wannan yanki ɗin suke ciki na in ma gidajensu ko kuma wasu dukiyoyinsu sun ƙone, a ƙoƙarin sanin yadda za a maida su a hanya inda ya kamata.
Mm. Mm. Mm.
Malamin wannan Malam Umar, wannan abun da ya zo bayan shin daga fadan shugaban ƙasa da ya ba da irin wannan nashi wato ta'aziyya ɗin, an samu wato ƙungiyar gwamnoni ta Najeriya gaba ɗaya a ƙarƙashin shugabanta wanda ake ce mishi Abdulrazak Abdul Fatai wato gwamnan jihar Kwara, su ma sun kai kukan ta'aziyyansu ma shi gwamnan jihar Jigawa.
Mm. Mm. Eh, gwamnati. Mm.
Sannan Malam Umar, har ma tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kai nashi ta'aziyya ma gwamnan jihar Jigawa akan wannan abun da ya faru.
Mm. Mm. Ta'aziyya.
Malam Umar, kuma za ka gan akan cewa ai wannan rahoton da muke samu kuma wanda hukumar gidan 'yan sanda suka bayar musabbabin wannan abun, an nuna akan cewa shi wannan direba mai number plate number ɗin shi na jihar Kano kuma ƙaramin hukumar Fagge wanda ɗan shekara 32 nake magana nan.
Eh. Mm. Eh. Mm.
'Yan sanda sun nuna akan cewa ai abin da ke faruwa shine wato mai magana da yawun 'yan sanda ya ce akan cewa sun yi ƙoƙarin su killace wannan motan da kuma ina iya inda man nan yake kwarara, amma ka san halin mutane ganin cewa ganima ne kuma ana tunanin duk akwai kasan in ba akwai talauci a ƙasa ba ai ba wanda zai gan abin da zai ci shi har ya je ya sa kansa wajen yana ƙoƙarin ɗibawa saboda wai ya je ya sayar, Malam Umar.
Mm. Motar. Eh. Mm. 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 Kuma ka je wurin.
Wato hukumar gidan 'yan sanda dai abin da suka gaya ma mutanen 'yan jaridu shine Lalle wannan abun da zarar da abun ya faru, sun bar DPO da ke can wajen Gujungu, wato a ƙaramar hukumar Taura ɗin wajen su sun ƙoƙari sun je sun killace wajen kuma sun yi iya abin da ya kamata, wato DSP Lawan Adam, wato mai magana da yawun 'yan sanda na jihar Jigawa.
Mm. Mm. Jigawa. To a dama ce dai Allah Ubangiji ya gafarta ma wanda suka riga mu gidan gaskiya, wanda kuma suke jinya Allah Ubangiji ya ƙara musu lafiya. Bari mu ɗauka wannan maganan akan gwamnatin Najeriya ta sasanta da ƙungiyoyin masu wato a ɓangaren sana'o'i, musamman kuma wato Labour da kuma su TUC, akan sun ce za su yi ƙoƙari domin a kammala matatan nan guda biyar da kuma za su biya waɗansu basussuka ga ma'aikata wanda ake kira na arrears, za su biya su baki ɗaya. Duk da dai a fitowar da aka yi ba a ji sauran ƙungiyoyin da kuma waɗansu sun fito suna magana akan maganganun ba, sai dai na ji waɗansu 'yan jaridu sun ɗan yi tsokaci akan wannan magana. Kana ga lokaci yayi kenan da za a iya cewa a matatun Najeriya su fara aiki kenan a daidai wannan gaban kenan ko?
Malam Umar, wato ko da nake bibiyan wannan labarin da kake faɗa, wato ina bibiya ina kuma dariya ta cikin zuciya.
Eh. Me yasa kake dariyan kenan?
Yau wato abin da ya sa nake dariya cikin zuciya, Malam Umar, shine wannan taron da aka yi da ƙungiyar ƙwadago da kuma ƙungiyar TUC, wato Trade Unions Association, da kuma ƙungiyar malamai na ƙasa wanda suka je aka yi zama saboda kawo daidaituwa abin da ke faruwa a ƙasar nan ta tsadan rayuwa da kuma ƙarace-ƙaracen man fetur a ƙasar nan.
Mm. Association. Mm. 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 Mm.
Malam Umar, za ga akan cewa ai ba a rabu da bukar ba. An ya an to masha Allah.
An haifi Habu.
To abin da ke faruwa kenan za ga akan cewa ai mun sha jin gwamnati suna gaya mana akan cewa ai matatun man nan da muke da shi daga da ke Kaduna, da wanda ke Warri, da wanda ke Port Harcourt guda biyu.
Mm. Mm. Mm.
Eh, da wanda muka san su da suke cewa guda biyar a suke magana akan cewa za a gyara shi.
Mm.
An kashe kuɗi, kuɗi mararan kuɗi, Malam Umar, a lokacin tsohon shugaban ƙasan da ya bari, wato Muhammadu Buhari, inda an a cikin billions wanda har yanzu da ke muke magana nan in baka manta ba, ni ban manta ba, har akwai lokacin da aka ɗan kyafta wuta muka gani a Kaduna aka ce ai matatan man Kaduna ta fara aiki.
Mm. Mm. Eh, Kaduna. Mm.
Wanda ina gaya maka wannan magana, Malam Umar, za mu dai ce to abin da dai aka je aka tattauna da su 'yan kwadago kenan, wanda fitan wannan taro ɗin ai ita wannan ƙungiyar kwadagon akwai shugabansu wani Joe Ajaero, sannan kuma akwai sakatare janar ɗinsu wanda ake ce mashi Nuhu Toro, sannan kuma har da shi Emmanuel wannan na TC da sauran makamantan gabaki ɗaya.
Mm. Eh. Na TCN. Mm.
Da suka fito ai abokanan aikinmu, wato 'yan jarida, suka nemi su ji tsokaci ta wajen bakin su, ba wanda ya magana.
Ba wanda ya yi magana.
Illa kawai ka gan abin da suka je suka tattauna, suka sha shayi za mu ce. Suka fito suka aka musu kumfan aka nuna musu akan cewa eh lalle kamar da ka faɗa za a biya arrears ɗin albashin ma'aikata da sauran makamantansu.
Ana yi. Eh. Mm. Ma'aikata. Mm. Mm.
Sannan kuma ana gaya musu akan cewa nan gaba idan za a irin wannan taron ma ita za su ba ma gwamnati shawara akan cewa akwai abin da ake cewa NEC, wato National Economic Council.
Mm. Mm.
Wanda National Economic Council nan, Malam Umar, gwamnoni ne suke zuwa su yi zama a nan Abuja.
Mm.
Za su zama ko da shugaba da mataimakin shugaban ƙasa inda ake duba abin da ya shafi tattalin arzikin ƙasar nan gabaki ɗaya.
Mm. Shafi tattalin arziki. Mm.
To amma abin da ke faruwa za shi ne abin da su wanda suka yi zama da su 'yan ƙungiyar ƙwadago ɗin, wanda akwai ministan kuɗi yana cikin wanda suka yi zaman, sannan kuma shi National Security Advisor Nuhu Ribadu bai samu shiga wajen taron ba amma ya tura wakilinsa.
Mm. Eh. Nuhu Ribadu. Mm.
Sannan kuma akwai ministan yaɗa labarai, wato mai gidanmu wanda Muhammad Idris, shi ma yana cikin wannan zaman da sauran wasu ministoci da ya kamata da kuma ministan ƙwadago ma gabaki ɗaya.
Mm. Muhammad Idris. Mm.
Inda suka nuna akan 'yan ƙungiyar ƙwadagon akan cewa a yi haƙuri, nan gaba su ma za su dinga zuwa. Na ɗaya za su ma gwamnoni, wato NEC ɗin kenan, wato National Economic Council ɗin, su rungumi maganan biyan kamar da baka biyan albashin mafi kankantan albashi ma ma'aikatan su da ke jihohi.
Eh. Eh, ɓangaren. Mm. Mm.
Sannan kuma su rungumi wannan sabon maganan CNG, wato motocin bus bus ɗin da aka ce an tanadi za a raba ma ƙungiyar ƙwadago, wanda ni dai har yanzu nake magana har yanzu, Malam Umar, ban gansu ba.
Mm. Mm.
Na ɗaya kenan, amma akwai su ɗin ban gansu ba.
Ko akwai tsare-tsare nan gaba kenan za a fito da shi.
Duk da cewa an yi tsare-tsaren, an nuna an yi, an ƙaddamar kuma an rabar in baka manta ba a fadan shugaban ƙasa.
Eh, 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 ranar har yanzu kan gaskiya ban fara ganin sun fara yawo a Abuja ba.
To amma kana ganin su a cikin Abuja? To alhamdulillah, ni ɗin ma kamar da ka faɗa haka ɗin ni ma ban gansu ba, ɗaya kenan.
Mm.
So ana ƙoƙarin nuna akan cewa idan har irin wannan motocin sufurin na CNG da wato masu amfani da compressed gas da muke magana ɗin, in suka fara tafiya, suka fara gwamnati suka rungume wannan ɗin, aka fara sufuri a jihohin da muke ci interstate da sauran makamantansu.
Mm. Mm. Mm.
Kafaɗansu shine za a samu sauƙin dakon kayayyakin abinci wanda zai kawo sauƙin tsadan kayan abinci da sauran makamantansu a faɗan a wannan zaman da ake da ƙungiyar ƙwadago da sauran.
Mm. Mm.
Sannan sun ce akan cewa nan gaba ai za a gayyaci ita ƙungiyar ƙwadagon da kuma manyan nasu ɗin, duk wani abu da za a yi na akan tattalin arzikin ƙasa da wajen wani akan za a kira su a yi zama da su, ba wai a dinga musu saniyan ware ba.
Su ma za a kira su. Mm.
To amma kashin maganan nan da ake faɗa akan cewa rifanorin nan guda biyar za suna tabbata akan cewa za a gyara su saboda a samu sauƙin rayuwa ta wajen a samu yawaitan ma wato man fetur a ƙasar kenan.
Man fetur. Mm.
In baka manta Malam Umar, ai kamfanin matatan mai na Aliko Dangote wanda muka san Dangote Refinery, ai ƙarfin gangan da zai iya tacewa a rana shine 650,000.
Mm. Eh.
Madalla. A yanzu da bibiyan da muke kuma mun gani akan cewa ana bashi wajen ganga 450,000 ne kuma yana biya a naira.
Mm. A naira.
To wannan biyan da ake a naira kuma Malam Umar za ga akan cewa yanzu yawan kawo mai daga ƙasan waje ya ɗan ragu a wasu lokacin, amma har yanzu man bata wadaci ƙasan ba, shi yasa ka gan aka yi mana wannan karin kuɗin mai daga 800 da wani abu yanzu in kana Abuja ma sai in dai a gidan NNPC za ka biya 1,000 da naira 30.
Mm. Eh. Mm. Na ji shi yasa na ji kamar wasu ma'aikata suke a ɓangaren 'yan kasuwa na man fetur suka ce lallai za su fara shigo da man fetur daga ƙasashen ƙetare saboda sun ga kamar man bai wadata a Najeriya.
Eh to kaga ana shigowa ɗin, amma dai abin da ake shigowa ɗin yanzu da ake cewa ai ana kawo mana mai a waje ana biyan tallafin mai da sauransu, wato yauwa abun ya yi sauƙi yanzu.
Mm. Mm, amma yanzu abun ya, eh, sosai.
To a irin kamfanin mai ɗin Dangote yana iya tace ko kuma abin da yake samun ganga a cikin 650 da na gaya maka ana bashi 400 da wani abu.
Mm.
Kaga akwai ɗan gurbi kenan.
Eh, sosai.
To kagan wannan maganar suke faɗa akan cewa rifanorin za a gyara ɗin. Shin a shekara nawa ne kullum ake maganar cewa za a gyara rifanorin nan guda huɗun ko biyar da muke da shi a Najeriya har mu zo mu samu wadatattun mai, har mun a zo a ce wai ta karye darajar shi a gida ana shan shi da sauƙi?
Mm. Mm.
Sai ran da ni da kai mun Allah ya karɓi ranmu, jikokinmu sai abin da za su zo gani.
To wai Malam Gambo, ni da ake ta wannan ko da yaushe ace gwamnatin tarayya ta zuba kuɗi akan wannan matatan man. In dai haka ne, me zai hana kawai a ce to tunda dai abun ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kawai ai ina ga bai dace a ce a ba ma 'yan kasuwa a ce to kai ka kawo ne ka kawo rabi, gwamnati ta sa rabi domin a inganta shi matatan ba lokaci bai yi haka ba kuwa?
Wato Malam Umar, ba zan katse maka numfashinka ba a wannan maganar da shawarar da ka bayar.
Mm.
Wayannan rifanorin da muke da su yanda na ayyana maka su, wato da na Kaduna, da na Port Harcourt, da na Warri.
Mm. Mm. Can Warri. Mm.
A Port Harcourt dama guda biyu ne sauran makamantansu.
Guda biyu. Mm.
To kaga wannan rifanorin Malam Umar an gina su ne a zamanin da kayayyakin irin aikinsu yanzu sun abin da bature ke cewa obsolete. Duk wani ɗan kasuwan da zai sayi wannan a matatan man nan gaba ki ɗaya Malam Umar zai ce maka yana sayan asara ne, ɗaya kenan.
Mm. Mm. Mm.
Sannan kuma zai ce maka yana saya in akwai bashi ma da aka ba ma 'yan kwangila da wasu dole yana sayen su daga baki ɗaya. To abin da ke faruwa shine mu kullum muna kira gwamnati akan cewa akwai abin da ake cewa modular refinery.
Mm.
Ƙananan refinery a ba su dama a ba da license ɗin su yi gidan wannan refinery ɗin a yi samu a sake ƙara gangan man da za su iya su tace wa Malam Umar.
Eh. Mm. Mm.
Sannan kuma muna kira, ai kwanaki mun san akan cewa Abdulsamad shi ma yana da nashi gidan refinery da yake a can jihar Akwa Ibom da sauran makamantansu. To muna mishi fatan akan cewa su shi ma in Allah ya bashi dama ya ƙoƙari ya gama nashi nan a fara samun wannan sauƙin.
Mm.
Amma wannan refinery da muke magana da wannan jami'an masu madafun iko da suke gaya mana akan cewa suke gaya ma 'yan ƙungiyar ƙwadago akan cewa nan da ƙanƙanin lokaci.
Mm. Za a gyara su.
Wato in aka ce ƙanƙanin lokaci ai yana iya ɗauka har ma gwamnatin ta tafi ma ba a gama abin da ya kamata ba.
Eh. To ko dai sun riga sun siyo kayayyaki ne da ya kamata a gyara shi yasa suka ba da wannan.
To ai tun siyo an taɓa kiran ku ko 'yan jarida?
An nuna mana akan cewa gashi nan kayayyakin da aka so za wannan gyaran gasu nan, Malam Umar?
Har yanzu dai ban ji, gaskiya ban taɓa gani ba.
Ka taɓa gani? To ka ga a daina kawo siyasa abin da zai shafi rayukan 'yan ƙasa.
Mm. Mm.
A daina kawo siyasa abin da zai kawo tsadar rayuwa ma 'yan ƙasa.
Mm.
Kullum mun faɗa akan cewa wannan abun da yake faruwa, hatta su wannan jami'an da suka je suka zama da 'yan ƙungiyar ƙwadagon, kowa yana jin abin da ake yi.
Mm.
Kowa ya san kuma irin halin da ake ciki na tsadar rayuwa da sauran makamantansu. Bai kamata mu dinga ma kanmu karya ba kuma su dinga gaya mana ƙarya kuma mu muna gaya wa mutane ba, Malam Umar.
Mm. To Allah Ubangiji ya kawo mana ɗauki. Bari mu ɗauka labari akan sha'anin tsaro inda muka ga mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan ɓangaren tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ko kalaman da ya yi inda yake cewa akasarin makamai ma wanda ake ganin su a hannun 'yan ta'adda na gwamnatin tarayya ne, kuma jami'ai na ɓangaren tsaro, wato jami'ai su ne suke yin safaran wannan makaman suke rarraba ma a su 'yan ta'addan nan. Kenan ana iya cewa wato da dama daga cikin makaman da muke gani ɓata gari ne daga cikin jami'ai na tsaro su ne suke irin wannan abubuwan da ke faruwa. Mu ga za ka ga yanzu haka ma wanda waɗansu har gani suke kaman su 'yan ta'addan nan sun fi jami'an tsaron Najeriya kayan makamai. Kuma ga shi maganar da shi wannan da ka duba Nuhu Ribadu dai ana daga cikin mutanen da ake gani ɓangaren sha'anin tsaro yana da fikira da kuma fahimta sosai, sai ga shi ya fito ya irin wannan magana. Ita gwamnati ta wace hanya za ta bi ta daƙile wannan matsalar da ke faruwa a ƙasan?
Malam Umar, wannan batun da shi mai ba ma shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro a ofishin National Security Adviser, wato Malam Nuhu Ribadu, inda ya yi tsokaci ko jawabi a sa'ilin da ake wata majiya da aka yi a Muhammadu Buhari Cantonment a nan Abuja, inda akwai hukumar da ake ce mata Center for the Control of Light and Small Arms Weapons kenan, wato ƙananan bindigu da ake ɓata su aka kawo saboda a ƙoƙarin daƙule na ɗaya 'yan ta'adda da kuma shigan wato bindigogi ko kuma a cikin hannun 'yan ta'adda da kuma 'yan bindiga daɗi.
Mm. Mm. Ɓata su. Mm. Mm.
Wanda yake tsokaci a ranar yake cewa aka cewa tabbas ai waɗansu ɓata gari a cikin jami'an tsaro da muke da su a ƙasar nan, Malam Umar, su wanda ba su da kishin ƙasa da su ake suke safara ko kuma za mu ce suke ba da kaman za a ce haya ne na irin wannan bindigu ɗin ma ɓata gari ake irin cin zarafin 'yan ƙasa da kuma cin amanan ƙasa da sauran makamantansu.
Mm. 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 Mm.
Inda ya ce akan cewa ai yanzu suna ƙoƙarin ganin cewa su inganta tsaro, sannan kuma duk wani jami'in tsaro wanda an san cewa an gan shi da hannu a irin wannan abun, gwamnati ta san abin da za ta yi da shi.
Mm.
To Malam Umar, mun sha jin irin wannan labaru ɗin ko kuma bayanai ɗin, amma har yanzu ba mu gan inda an nuna ma 'yan jaridu misali akan ko wani an kama shi a cikin wani jami'in tsaro ko a cikin ɓata gari nake nufi kenan, da kuma ko da ma ɗan siyasa ne wanda yake ɗora ma 'yan ta'adda gindi ko kuma da kuma 'yan ta'adda da kuma 'yan bindiga daɗi yake ake ba su wannan makamai ɗin suke cin zarafin 'yan ƙasa wajen abin da ake cewa karɓan fansa da kuma duk wasu abubuwa na wanda bai kamata ba a ƙasar nan.
Mm. Mm. Ɓata garin da cikin jam. Mm. Mm. Mm.
Har yanzu ba mu gan an kama, an kira 'yan jaridu ɗin, an nuna ma duniya kuma sannan kuma an aikata, wato ba ma kawai a kai shi gidan waƙafi ba.
Mm. Mm.
Idan an ka kashe rai ai kai, wato kundin tsarin mulkin ya faɗi akan cewa kai ma shi ma mutum a ɗauki ransa ai.
To ko dai yanzu ne nake ga suka binciko suka gane lamarin shi yasa za a ɗauka mataki kenan.
Ai to ai wannan batun ai kullum mun sha gani yana faruwa. Ai kamata a ce shin a wannan zama na ɓata ƙananan bindigu da ke hannun 'yan ta'adda da kuma 'yan bindiga daɗi da aka kama a wannan center ɗin, wato cibiyar lalata bindigu da kuma ƙananan alburusai inda ya shiga hannu ba ta hanya ta kamata ba, inda shi Malam Nuhu Ribadu ya faɗi akan cewa Gwamnatin tarayya mafi yawa wannan bindigun da aka gani ma da gwamnatin tarayya ne.
Mm. Mm. Mm.
Kuma ai abin da ya faɗa na gwamnati ga gwamnatin tarayya na gwamnati ne.
Mm.
Sannan kuma yana magana akan cewa ai mafi yawa kuma ai jami'an tsaron gwamnati ne kuma suke aikata irin wannan.
Eh. Jami'an tsaro ne.
To me yasa, Malam Umar, ba za a fito mana su a kira 'yan jarida a faɗe su?
Shi ne dama tambayan da nake so na yi.
Yauwa, a kira 'yan jarida a nuna su, sannan kuma a yanke musu hukunci, a kai su ba ma kana wakafi ba irin wannan, saboda wayannan mutane ai sun zama kaman annoba ne, Malam Umar, ma ƙasa.
Mm. Mm. Sosai, sosai. Mm.
Muddin aka aikata su lahira, kamar da nake faɗa, ai zai zama izina ma wanda man yana tunanin cewa zai shiga irin wannan harka ɗin.
Mm.
Na ɗaya, in ma kai jami'in gwamnati ne, wato in akwai abin da ake cewa ma cin hanci da rashawa, wato corruption kenan a cikin aikin hukumar gidan soja ko na ɗan sanda ko ma menene dai, jami'an tsaro dai wanda yayi Malam Nuhu yake magana a kansu ɗin.
Mm. Mm. Ɗan sanda. Mm. Mm.
To ya kamata a ce an kirawo 'yan jarida an yi abin da ya kamata, Malam Umar.
Mm.
Ba wai kawai a gaya mana akan cewa ai lallai an gani kuma ana iya ƙoƙarin a dakatar irin wannan ba. Shin wayannan bindigun da aka ce an kama ake lalatawa ɗin ai kamata ne a ni a nawa duk da cewa ni ba wai wani ƙwararre ne a harkan jami'in tsaro ba ne, amma da lallai irin ilimin da nake shi wanda Allah ya ɗan bani na harkan ko da namu nan da kuma wani irin ilimin da ya kamata a san cewa wannan bindigan da shi Malam Nuhu, bindigun da Malam Nuhu Ribadu yake magana kan ɗin, daga wace majiyar ko 'yan sandan ne ta fito, wani ɗaya kenan.
Mm. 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 Shi ne. Eh. Mm.
Daga kuma in gidan soja ne na ƙasa ne, biyu kenan.
Mm.
Sannan kuma in ma har ma ta shafi ɓangaren sojan ofis ne ko DSS ne, uku kenan.
Mm.
A san su waye suke ba da wannan, kuma menene har yanzu da ba a gaya mana ba shine ya aka yi da wanda aka kama wanda ake lalata ɗin, me aka yi da wanda aka kama su.
Shi ne ai maganan da wani zai duba ya tambaya cewa ya zama na cewa idan an ce bindigun ya fito daga jami'an tsaro kamar ɓangaren gwamnati kenan, to ana iya cewa kamar ɓangaren tsaron Najeriya ba su da tsari kenan in an ba mu wane bindiga a ce wane an ba shi bindiga kaza rana kaza, idan bindiga ta ɓata a hannun shi za a iya cewa a bindiga kaza ta ɓata a hannun wane wane. Ana iya cewa kamar ba su da wannan tsarin kenan.
A Malam Umar, suna da wannan tsari ɗin, amma misali kamar na gaya maka akan cewa ai tunda an maida shi kamar wata hanya ne na cin hanci kamar na faɗa a cikin ɓata garin jami'an tsaron da ake wannan irin bindiga suke hannunsu.
Mm. Mm.
A na ɗaya ai shi wanda yake badawa a ofis ɗin ya san hanyoyin da ake bi a ba da mutum har alburushin da kake gani ina.
Mm. Mhm.
Sannan in kai amfani da shi ka zo ka yi bayani ya kai kashe da wannan alburushi ɗin aka wani hannu kuma a sani.
Mm.
Amma idan har ba a bayar ba aka karkata wannan bindigu da alburushin aka je aka wani ta'asa a wani gwaje har aka kama.
Mm.
To kamata ne a ce an sani daga wace cibiyar ce, na gidan ko 'yan sanda ne ko soja ne ko DSS ko ma duk wani jami'an tsaron da shi Malam Nuhu Ribadu ya faɗa kan cewa mafi yawan wannan bindigun da aka kama ɗin na gwamnati ne.
Mm. Sosai. Ko soja ko DSS. Mm. Mm.
To me aka yi da aka kama? Me yasa ba a kira 'yan jarida an nuna musu akan cewa ga abin da ya faru ba?
Mm.
Wani hukunci aka yi ma shi wannan mai wannan fataucin wannan kare bindigun ma ɓata gari, wato masu bindiga da kuma 'yan ta'adda ɗin?
Wannan kai. Mm. Mm.
Sannan kuma yaya ba a hukunta shi ko a gaban alkali a san cewa an gani, sannan ya zama izina ma wasu, Malam Umar?
Mm.
Wannan shine abun ayar tambayar da yanzu muke faɗa. Duk da cewa shi Malam Nuhu Ribadu ya faɗa kan cewa gwamnati tana wani ƙoƙarin kawo ƙarshen irin wannan abu. To muna musu fata, amma muna ba su shawara ne ire-iren abin da muka faɗa na Malam Umar shine ya kamata a ce a yi, saboda idan aka aikata wannan su ya zama izina ba ma kowane jami'in tsaron da zai je ba da wato kaman bindiga a je a aikata ta'asa akan 'yan ƙasa.
Mm. Mm. Ya zama izina.
Wato kamar da ya faɗa ne akan cewa akwai ɓata gari a cikin jami'an tsaro ɗin. Ya kamata a ce yanzu an tattara irin wannan ɗin a watsa su, Malam Umar.
Mm. Sosai. To, malam Gambo, na ga lokaci yana ɗaga mana hannu ga kuma sauran labaran ba mu tattaɓa su ba. To masu kallon mu duka duka a nan za mu kawo ƙarshen shirin namu na sharhin jaridu. A madadin bakon namu Malam Gambo da ya samu ya shigo mana cikin zauren, sai kuma hukumar gidan talabijin na Farin Wata Sha Kallo da kuma wanda ya ɗauke mu hoto wato Jerry, ni Umar Salisu Saya nake cewa sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.